Kiwon lafiyan 'ya mace. Kamar yadda kuka sani, shirin namu na kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da muke kawo muku abubuwa dangane da kiwon lafiyan 'ya mace da kuma yara ma gabaki ɗaya. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna game da wato hawan jini ga wato mata masu juna biyu da kuma matsalolin da mata ke fuskanta bayan haihuwa, kuma yadda ya kamata mazajen su su kula da su bayan haihuwa. Masu kallon mu, a shirin namu na yau tare da ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗantsoho da kuma baƙon mu ta yau, wato Dr. Hauwa Ibrahim Ahmad. Za mu yi hira, amma masu kallon mu, ba zan bayyana muku fuskan baƙuwar tamu ta yau ba, sai mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Da har muka dawo za ku ga likita tamu ta yau. A dakace mu. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka. Sunana Firdaus Musa Dan Tsoho. A yau daga tashar Tozali TV za mu kawo muku muhimman bayanai ga wannan cutar annobar wadda ya fara yaɗuwa tun a shekara ta 2019. To, masu kallon mu, kamar yadda muka sani, annobar nan ya shigo ƙasar Najeriya kuma har ma ya fara yaɗuwa. Da farko dai za mu so mu san menene shi wannan cutar coronavirus, wadda a Hausance ake kiran shi da cutar numfashi ko kuma cutar cushewar numfashi, wadda kuma aka fi sani kuma da COVID-19. To, wayyo Allah na, wani irin alama ne zai iya nuna min cewa na kamu da wannan cutar?
Ƙwayar cutar coronavirus na ɗaya daga cikin ƙwayoyin cutar da ke sa a kamu da mura, wadda idan ya yi tsanani akan yi fama da matsalar cutar da ke hana numfashi yadda ya kamata, wadda ake kira da Middle East Respiratory Syndrome, da kuma cutar tsananin mura da kan toshe maƙogwaro. Amma shi cutar coronavirus sabuwar cuta ce da ba a taɓa samunta a jikin mutum ba. Shi cutar akan kama shi ne dalilin cuɗanya da dabbobi, domin su ne ke ɗauke da ita. Sakamakon binciken da aka yi game da cutar ya nuna cewa akan kamu da cutar ne ta hanyar yin mu'amala da dabbobi na gida da na daji. Wai shin menene alamun cewa mutum ya kamu da wannan cutar? Alamun cutar na kamanceceniya da na mura mai tsanani, domin a cewarsa tana sa tari da ciwon kai da zubar majina da ciwon maƙogwaro da kuma sauransu. Sai dai an yi ƙarin haske game da bambancin ta da mura, inda aka bayyana cewa yadda cutar ta bambanta da mura, ta fi mura tsanani tunda tana haddasa zazzaɓi mai tsananin gaske kuma tana iya yin kisa. An kuma bayyana cewa cikin kowane mutum 200 da suka kamu da ita, za ta iya kashe mutum ɗaya ko ƙasa da haka. Wannan shi ya sa ake damuwa a kanta.
Me zan yi idan har na lura da alamun cewa na kamu da wannan cutar coronavirus ɗin a jikina? Ta wane hanya ne zan iya kare kaina domin kar in faɗa ko kuma in kamu da wannan cutar annobar, wato na coronavirus? Ga waɗanda suka riga suka kamu da wannan cutar, me ya kamata su yi?
Matakan da ya kamata mu ɗauka. Alamomin cutar sun haɗa da tari da matsalar numfashi. Wata sanarwar da hukumar kula da kiwon lafiya ta fitar ta zayyana waɗannan matakan daƙile yaɗuwa da kamuwa da cutar a tsakanin al'umma. Inda na farko dai an bayyana cewa wanke hannaye akai-akai da sabulu da kuma ruwa na taimakawa sosai. Rufe baki da hanci a duk lokacin da mutum zai yi tari ko atishawa. Mutum zai iya amfani da jikin hannunsa ya kare bakinsa idan zai yi atishawa ko da babu hankicif. An kuma bayyana cewa mutane su guji yi wa kansu magani, su garzaya zuwa asibiti mafi kusa idan suka ji alamar cutar, kamar tari ko matsalar yin numfashi. Jami'an kiwon lafiya su bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa wajen gujewa kamuwa da cutar idan suna kulawa da marasa lafiya, sannan su bibiyi wuraren da mara lafiya ya je a baya.
Zuwa yanzu babu wani maganin kare kai daga kamuwa da ita wannan cutan, amma masu bincike sun duƙufa domin tabbatar da samun shi. Kuma wannan cutan cuta ce da ba a taɓa yin irin ta ba a baya, don haka likitoci na da jan aiki a gabansu, kamar kai ne a ce kana yaƙi da abin da baka sani ba.
Na ƙarshe dai za mu kawo muku 'ya'yan itatuwa da kuma abincin da ya kamata mu ci domin ƙarfafa garkuwar jikinmu, inda zai iya faɗa da wannan cutar annoban kuma ya ƙara kare garkuwar jikinmu daga kamuwa daga wannan cutar.
'Ya'yan itace da ya kamata mu duƙufa wajen ci domin kare garkuwan jikinmu daga kamuwa daga wannan cutar su ne kamar haka: Citrus food irin su lemun tsami, lemun zaƙi, ƙananan lemu da kuma manyan lemu da kuma grape, broccoli, tafarnuwa, citta, alayyaho, yogurt, kurkum, koren ganyen shayi wato green tea da kuma gwanda. Wa'innan 'ya'yan itacen na da muhimmanci da kuma amfani ga lafiyan jikin ɗan adam. Allah ya bamu lafiya.
Da fatan dai masu kallon mu kun saurari muhimman bayanai game da wannan cutar annoba, wato cutar coronavirus, wadda a Hausance ake ce mai cutar numfashi ko kuma cutar cushewar numfashi. Da fatan dai masu kallon mu za mu yi ƙoƙarin mu killace kanmu, mu kare kanmu, mu yawaita wanke hannayenmu, haka zalika mu nisance mutane, kan mu kasance muna gab da gab da mutane, mu guje shan hannu ko kuma taɓa na kusa da mu domin kare kanmu. Haka zalika mu yawaita shan ruwa, domin ruwa yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa kuma ya kare mutum daga wannan cutar. Wannan saƙon dai mun kawo muku daga tashar Tozali TV domin lafiyarmu gabaki ɗaya. Allah ya kare mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Barkanmu da kasancewa tare da ke, Dr. Hauwa. To, kamar yadda kika ji, yau za mu yi magana game da hawan jini ga mata masu juna biyu da kuma irin wato matsaloli da suke fuskanta bayan sun haihu, da kuma yadda ya kamata iyayen da kuma yadda ya kamata mazajen nasu su anshi su hannu biyu da kuma lamari da kuma yadda za su dinga tafiyar da rayuwarsu bayan haihuwa. To, da farko dai da mu so mu ji daga gare ki, menene shi hawan jinin nan?
Shi dai hawan jini matsala ne na zuciya. Wasu suna tunanin matsala ne kawai na ƙirji, a'a, a zuciya ne. To shi kuma hawan jini ba lalura ba ne wanda a yanzun nan yake da sa damuwa, saboda akwai magungunan shi. Amma in zuciyan ya samu ɗan matsala ko da kaɗan ne, sai ka gani cikin jiki ya ɗau zafi. To in cikin jikin ya ɗau zafi, in aka je asibiti aka gwada, sai a ce jinin ya hau. Saboda yanda zuciyan ke bugawa zai canza. Yanda yanayin jikinmu, yanda jinin ke tafiya a cikin jiki zai canza. To shi yasa sai a ce jini ya hau. Akwai kuma jini yanda yake, sai ga jini ya sauka. Amma yanzu tunda yau dai maganin hawan jini ne za mu yi, matsala ne na zuciya wanda in zuciyan ta samu matsala ko da kaɗan ne, jinin bai tafiya daidai. To sai ya sa jikinmu ya samu matsala, in aka je aka gwada sai a ce jini ya hau.
To yanzu za mu je ga wato abin da ya kawo mu cikin shirin namu na yau, wato hawan jini ga mata masu ciki.
To hawan jini ga mata masu ciki yanzu zan ce ya zama ruwan dare gama gari.
Ƙwarai da gaske.
Saboda na san dai akwai mata dai masu kallon wannan program ɗin da za su ce su haihuwansu ya zo musu jini bai hau ba, amma ɗaɗɗaya ne. In baki samu a haihuwanki na farko ba, haihuwanki na biyu dole za ki samu wannan experience ɗin. Saboda jikinki ba ke kaɗai ba ne. Wannan ɗa da ke cikin cikinki ya zama ƙarin damuwa ga jikinki, saboda already wani lokaci ma jikunan mu ma in muka yi ayyuka da yawa sai ka gani mun gaji, muna jin bacci, muna jin ciwon kai, ga wani ma a ce malaria ya kama shi saboda wahala, zirga-zirga na yau da kullum. To in kuma kina da ciki, to jikinki ya fara samun alamun cewa akwai wani abu a cikinki, a cikin cikinki wanda bai san shi ba ko. To a lokacin nan akwai abin da Bature ke kira adjustment. A yanayin lokacin da jikinki yake ƙoƙarin ya zama adjusted to wannan abun, sai ka gani jini ya hau.
Saboda me? Mutum ne a cikin mutum. To kuma wasu 'ya'ya sukan zo maka da ɗaukan cikinsu da sauƙi. Wasu kuma sukan zo da wahalhalu kala-kala. To kuma kin gani yanzun nan rayuwar da muke ciki, yanayin abincin da muke ci kuma ya danganta. Akwai mata masu ciki, an ce eh, mace mai ciki tana da kwaɗayi ko, amma akwai abubuwan da dole a rufe ido kar a ci, saboda me? Yana sa jini ya hau.
Haka ne.
To kin ga kamar kaya masu maiƙo sosai ga mai ciki, ga mutum ma wanda ma bai da ciki, mace ma da wanda bai bata da ciki ma, bai kamata ma tana cin kaya masu maiƙo sosai ba, saboda yana sa hawan jini. In mai yayi yawa wurin nan, veins ɗin da arteries ɗin inda jini ya kamata, jijiyoyi inda jini ya kamata ya tafi, to maiƙon nan sai ya tattare a wurin. In ya tattare a wurin, jinin yana forcing kanshi ne ya fita. To idan kuma yana forcing kanshi ya fita, jikinki yana ɗaukan zafi. Jikin nan ya ɗauki zafi, to aka gwada sai a ga jini ya hau. Saboda Allah ya mana jiki ne irin yanayi wanda sai dai mu gode mishi.
Sai dai hamdala.
Saboda in aka ce za a sa miki wannan abun nan namu, stethoscope da muke sa a kunne, ki saurara yadda jini ke tafiya a jikin mutum, wallahi kunnen ki zai toshe. Saboda me? Yana zuwa ne da surutu sosai da noise.
Da ƙara daban-daban.
Ƙara daban-daban. Amma me da yake da yadda aka tsara aka ƙera jikinmu, sai Allah ya sa wannan abun ya kashe mana jin wannan abun. To shi yasa idan mace tana da ciki, akan ce likitoci sai su ce ta dinga motsa jiki. Saboda motsa jikin nan yana hana jini ya hau. Kuma ya zamanto a kowane lokaci tana watching mood ɗinta, wato tana cikin farin ciki. Saboda ka san akwai masu mata wanda in suna da ciki sai ki ga fushi, yawan fushi, abu kaɗan yana ba su haushi, ransu kullum a ɓace da sauransu. To wayannan abubuwan ke ma za ki taimaka kanki ne in kina da ciki. Abin da kika san zai ɓata miki rai, in ma za ki bar wurin ne ki bar wurin, in ma ba za ki ma yi ba ma kar ma ki, in ma kina neman wurin da za ki zauna ke kaɗai saboda hankalinki ya dawo, duk ki yi, saboda ɓacin rai yana sa hawan jini ga mace mai ciki. Sannan yawan cin mai yana sa hawan jini, yawan cin siga, kaya masu zaƙi da yawa yana iya sa hawan jini. Abin da yasa, saboda siga idan yayi yawa a jiki yana zama mai. Idan siga yayi yawa a jiki Yana zama mai a jiki.
Yana zama mai a jiki.
Saboda in kika sa siga a wuta kina dafa shi, ya yake zama? Zaki gani ya zama Zai narke.
Zai narke.
To wannan yana sa jini ya hau. To shi yasa idan mace na da ciki sai ga an ce mata ta je asibiti, saboda likitoci su gaya mata abubuwan da ya kamata ta yi, abubuwan da bai kamata ta yi ba. To sannan kuma faɗakarwa kuma na biyu ga mata shine, idan ana da ciki a yi la'akari da abu guda, shine a yi la'akari da yanayin kwanciya. Saboda idan kika kwanta a kamar misali wurin bacci, tun in cikin ya fara tsufa, akwai discomfort wurin kwanciya. Za ka gani yawan ciwon baya da ciwon ƙugu na damunsu da sauransu. To idan wurin kwanciya ya zo, sai ana ki dinga yi kina sa pillow. Saboda in kika kwanta, zuciya yana ta gefen hagu ne. So in kika yawan kwanciya ta gefen hagu, kina sa mishi nauyi, sai ki kwanta a gefen dama. Saboda kwanciya a hagu nan kina sa mishi nauyi, zuciyar na nan, ɗan na juyawa, shi ma wahala ya mishi yawa. To gara dai kina yi kina ɗan juyawa, in kika ɗan kwanta ki ɗan juya, in kika ɗan kwanta ki ɗan juya.
Ba son kenan ki kwanta sosai.
Ki ba ma hagu nauyi ba. Amma yawancin mata masu ciki ba su san da wannan ba. Kar ki ba hagu nauyi da yawa, ki ba ma dama nauyi ne, saboda me?
Dama kenan.
Zuciya a hagu yake. In kika kwanta kuma a gefen nan yake resting, ɗan kuma shi ma nan zai koma. To kin ga wahala yayi ma hannun hagun yawa. To amma in kika dawo ta dama, shi zai samu iska, zai samu allowance ya zauna da kyau, sannan ɗan kuma ba zai takura ba, saboda me? Wani ɗa sai ka gan shi da girma a ciki.
Haka ne.
To duk wannan ma yana sa jini ya hau. To kin gani one of the causes kenan na hawan jini a mata masu ciki.
To za mu so mu ƙara samun wasu ƙarin bayanai game da wasu abubuwa da ke jawo shi wannan hawan jinin ga mata masu ciki.
To kin gani dai one of the things kuma da yake sa hawan jini a mata masu ciki shine rashin kula da jiki. In kika tashi da safe, duk yanda kike ji, ki tashi ki tsaftace kanki. Saboda in kika tsaftace kanki, ke ma karan kanki zaki ji daɗin jikinki.
Haka ne.
Kuma zaki ga kina annashuwa. Wannan farin cikin nan da muke faɗi, ba lallai sai kin jira wani ya sa ki farin ciki ba.
Haka ne.
Za ki iya sa kanki farin ciki. Wani lokaci ki ɗan kunna ɗan TV ki, in ma ba za ki je wurin aiki ko wani abu ba, ki kalli abubuwa da za su baki dariya. Wannan ma duk yana sa, saboda in uwa tana dariya ɗa na ji. In uwa ranta a ɓace ɗan na sani. Saboda kamar misali mata masu ɗaukan 'yan biyu, masu ɗauke da 'yan biyu a ciki. Kaga special case ne su nasu, saboda me? 'Ya'ya biyu ne. Wani lokaci akwai abin da ake kira mood swings. Na asibiti muna kiran shi mood swings. Wannan ɗan shi yana son farin ciki ne yanzu.
Canjin yanayi kenan.
Shi kuma wannan faɗa yake so. To a wani lokaci abin dariya ne, amma ba abin dariya ba, saboda duk mace wanda take ɗauke da 'yan biyu ko ta taɓa haifar 'yan biyu, in dai tana kallon program ɗin nan za ta gane me nake nufi.
Haka ne.
Wani lokaci ma za ta ruɗe wanne ne take ciki ne, ranta a ɓace ne, a'a daɗi take ji ne. Balance shi ake nema. Wani lokaci kawai in kika ji ne kawai je ki kwanta. Sha maganin da aka baki a asibiti, ki je ki kwanta. Sa'annan kuma maza na contributing to canjin yanayin mace. Matanka tana da ciki, ba za ka faranta mata rai ba. Ko kuma yanda kake tafiyar da al'amuranta lokacin da bata da ciki, ka ce still the same thing ne za ka yi in tana da ciki, ba zai yiwu ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mace mai ciki tana buƙatar kulawa.
Na
In awa 10 kake aiki a office, ka gaya musu matarka tana da juna biyu, tana buƙatar attention ɗinka.
Tana buƙatar lokaci.
Shi yasa A ƙasan waje, ƙasan Turawa, su ana ba da paternity leave. In mace na da ciki, matan su na da ciki, wani lokaci mazajen sukan ma ɗauki hutu a wurin aiki saboda su samu su kula da matansu. Na san wasu masu kallon program za su ce a'a, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Abu ne mai yiwuwa, saboda me? Ba ita taimakanta ba.
Ƙwarai da gaske.
Abu ne wanda ku biyu ne. To tunda ku biyu ne, ka taimaka mata. Wasu mata gani baya na ciwo, ƙugu na ciwo, in ta gaya ma miji ba zai ce okay, bari in kai ki a miki massage ba, ko ni bari in miki ba, ko kuma mu je mu ga likita ba, sai ya ƙyale ta. To kuma in ka ƙyale ta, wa za ta je ta sama ta gaya ma? Akwai mata wanda da ransu ya ɓaci suka ga jini ya ɓarke musu. Kafin ki sani an kai asibiti a ce za ta yi ɓari. Saboda me? Saboda rashin kwanciyar hankali, saboda yanayin jikinmu ba ɗaya ba. Wasu mata za ka gansu suna da ciki, amma irin ayyukan da suke yi, ko ke mara ciki ba za ki iya wannan aiki ba. Yanayinta ita kuma kenan. Akwai wasu mata kuma wanda da zarar yau ciki ya shiga, so sai bed rest. Saboda me? In tai wani aiki mai ƙarfi cikin zai fita, wanda maransu yake a ƙasa kenan. To su wannan ana kiran shi delicate womb, haka muke kiran shi a asibiti. To ire-iren wannan maza suna da key role to play a rayuwar mace mai ciki. Saboda me? Yau in mace mai ciki ta fito kika ganta da annashuwa, wallahi ki koma gida. Mijinta yana kula da ita kenan. Sannan kuma abincin da mace mai ciki ya kamata ta ci. Wani wata ma wasu zaka gani sun kira mazajen su, da Allah in zaka dawo ka so min kaza ko ka so kaza, sai ya dawo ya ce ya manta, ko kuma ya dawo ya ce bai da kuɗi, ko kuma ya dawo ya ce ba zai iya siya ba.
Ko kuma a ce ta fiye
Ko kuma a ce ta fai kwaɗayi. Yawa shine ma abun. Kullum kawai na ce ai ta fai kwaɗayi, ba laifinta ba ne ba, ita ke so ba, ɗan da ke cikin ta ke so. To kuma kai in baka daɗaɗa mata rai ba fa, wurin wa za ta je? Wasu mata masu ciki zaki gansu da ciki amma duk sun rame, ba su ma da kyan gani. Ba komai ba ne, saboda ba su da kwanciyar hankali. Ko da ta yi maka abin da baka so, ba laifinta ba ne, tana da cikin nan a lokaci da kasan mata masu ciki da kasan yara haka suke. Kwakwalwarsu gaba ɗaya ya koma na yara. Wani abun ma in suka yi sai ka ce su kai ma ka san cewa dai wannan dai inda dai ba juna biyu ba za ta yi wannan abun ba.
Haka ne.
Shi yasa wasu mata sai ga an ce musu idan suka haihu su roƙi gafara wurin mazajen su, saboda me? Kila sun yi wasu abubuwan ma da ba su san sun yi ba. Kai namiji kuma me ya kamata ka yi? Sai ka gane. Shi yasa wasu a abun nan akwai wani course da na je a England lokacin na je na ga yadda ake ajiye maza, ana karantar da su a aji yadda za su yi handling matansu masu ciki. Sun biya kuɗi ne saboda a ilmantar da su akan wannan abun. Ana koya musu in matanka tana kaza ga yadda ya kamata ka yi, in matanka ka dawo gida ka ga ta yi kaza. Wasu har rawa ake koya musu su yi ma matansu. Abin dariya. Da na tambaya free ne, aka ce wallahi ba free ba ne, sun biya ne don a koya musu. Kuma sai na juya sai na ga yawancin matansu kuma na nan a reception suna jiran su, suna kallo.
Abun ban sha'awa.
Abun ban sha'awa, amma a nan Najeriya sai na zo kuma na zo na ga babu haka. Wani ma namiji matan shi na da ciki sai ya buga tafiyarsa. In ma za ka yi tafiya, ka nemi wanda zai tsaya da ita.
Kula da ita ƙwarai da
Da safe ka kira ta, ya kike ji, in akwai matsala a kai ki asibiti ko kuma an kira likita ne ya zo ya ganki ko wani abu, ka nuna mata ka kula da ita.
A lokacin da mace ke da ciki, ɗan ƙaramin laifi za ka yi mata, yanzun nan ranta zai ɓaci. Amma kuma me, idan ka san yadda za ka tafiyar da abunka, sai ka gani ba matsala. So babban faɗakarwa na a nan shine maza su ne babban matsalar mata. Kuma shi yasa in mace jininta ya hau, in aka zo ofis ɗina, tambayan da nake yi, ya zamantakewanta yake da miji. In dai ba matsala, to sai in san wani magani zan bata. Amma akwai matsala, zan ce koma gida, mijinki shine magani.
To alhamdulillah, yanzu za mu je ga wato tambayar mu na gaba: wasu alamu ne mata kan iya gane cewa sun kamu da wannan cutar hawan jini yayin da suke da ciki?
To kin ga na farko, yawan ciwon kai. In tana yawan samun ciwon kai, in dai har kina da ciki kina yawan jin ciwon kai, to ki je asibiti. Tabbas akwai alamar hawan jini. Especially idan kin san kina samun bacci, kina samun hutawa, amma duk da haka akwai ciwon kai, cikin biyu, ko hawan jini ko malaria. To bare ma dai ma hawan jini ne yafi ƙarfi. Na biyu, kumburin jiki, especially kumburin ƙafafuwa. An san mace na da ciki ƙafafuwa na kumburi da sauransu da jiki, amma in yayi yawa, gara mace ta je asibiti ta je a duba. Shi yasa ake wannan antenatal care ɗin nan da ake yi yana da amfani sosai. Wasu mata ba sa son zuwa, amma dole ne ki je, saboda ba ke kaɗai ba ne, ba don ke kike yi ba, don ɗan da ke cikin ki ne. Kin ga kumburin jiki yana ciki. Na uku, rashin bacci. Lokacin da ya kamata ki yi bacci, gashi kina jin baccin amma kuma bai zuwa. To wannan ma yana sa hawan jini. To shi ake kira trauma. Sa'annan kuma labarai, jin labarai. Wata ta haihu, ta zo tana baki labari, ai da na shiga labor room, ai kaza, ai da zafi, ai wannan, ai wannan. Tsoro yana sa jini ya hau. Wasu mata ba wai jinin ya hau ba ne wai akan stress na haihuwa ko wani abu, a'a, tsoro ne. Wasu da zaran sun kai wata 6, 7, sai ki ga tsoron labour ya fara shigan su. To nan da nan ko jinin bai kamata ya hau ba, sai ki ga ya hau, saboda suna tunani za su fito lafiya ko ba za su fito lafiya ba. Idan kina da ciki kawai yanayin jiki daban ne, wasu suka shiga labour room sai ki ga minti 5, minti 10 Allah ya sauke su lafiya. Wasu kuma sai su yi sati 1, sati 2 suna fama da shi, suna labour. So wayannan alamu ne. In kin gani kin an fara hirar labour, inda ma kika san za a je maganan abun nan haihuwa na da wahala da menene, kan ma ki zauna wurin balle ki ce za ki ji, ki sa a ranki cewa zai zo miki da sauƙi da izinin Allah.
Haka ne.
So wayannan su ne alamu, ba alamu da yawa. Babu alamu da yawa. Ciwon kai, rashin bacci, sauraron labarai wanda ba su ba ne.
Wanda bai kamata ki ji ba.
Wanda ma bai kamata ki ji ba ma. Sa'annan kuma me? Sannan da kumburin jiki. Tun ƙafafuwa suka fara kumburi. Akwai wasu mata da har suna da ciki wata 6, wata 7, ba za ka gane ba. Saboda jikinsu baya kumburi. Amma da zaran jinin na, saboda me? Akwai abu ɗaya da nake so mu gane, hawan jinin nan a mata, wasu sai bayan sun haihu ne jini ke hawa.
Ba sa samu kenan lokacin haihuwarsu?
Ba sa samu lokacin haihuwarsu, amma saboda me? Wannan wahalan nan na labour da suke abin nan da suke ji, sai ga jini ya hau. Wata in ta samu hawan jini bayan haihuwa, to ya tafi kenan har rayuwanta. So hawan jinin ma kala-kala ne.
Tabbas.
Hawan jinin kala-kala ne, amma me an ce management shi ke da kyau.
Yadda ka tafiyar da shi.
Yadda ka tafiyar da shi. Akwai wata da na muka yi treating ɗinta a asibiti, tana da ciki da sai da ta zo, ba ta da hawan jini throughout, sai da ta zo haihuwa ne jini ya hau. Dalilin haka ne muka ce ba za mu bari ta haihu da kanta ba, saboda tana iya rasa rayuwanta a yayin haihuwa.
Ana dakatar da, wato ana dakatar da haihuwa da kai idan har mace na da hawan jini.
Idan mace na da hawan jini, saboda me? Wata daga hawan jini daga nan ne sai kaga ta tafi.
Haka ne.
To shi yasa idan jini ya hau ana ƙoƙarin ya sauka ne. Shi yasa akwai abin da gynecology suke kira inducement. Kafin su inducing mace ma a ce ta haihu, misali labor ɗin yana bata wahala, sai an tabbata hankalinta a kwance, ana kwantar mata da hankali, ana kwantar mata da hankali, jinin da ya samu ya sauka. Shi yasa ko CS in za a yi, in dai jini ya hau ba a taɓa mace. In dai jini ya hau sai an bari jinin ki ya sauka kafin ma a ce za a kai ki tiyata a cire ɗa. That is to tell you cewa hawan jini ba abu ba ne da za ka yi wasa da shi in mace na da ciki. Saboda me? Yana sa mata da yawa su rasa rayukansu wurin haihuwa.
Gaskiya.
To shi yasa in za a haihu, in watan haihuwa ya yi, daɗaɗa wa mace rai a matsayinka namiji ya zama dole.
Saboda me? Idan ta samu matsala a haihuwa, to kana da hannu ciki kai ma. To in watan haihuwar mace ya kai, mu a asibiti mukan ba da shawara cewa, shi yasa mukan ce ma in ma za a sa mace ne ta je gida, ta je ta ga iyayenta, ko kuma iyayenta su zo su same ta inda take, saboda ta samu dai akwai mutane kusa da ita wanda hankalinta dai zai dinga ɗan kwanciya. Ba wai ana yi wai don al'ada ba ne, a'a, saboda me? Gaba ake gudu. Gaba ake gudu. To nawa tsokacin kenan a wannan. Na san ƙila maza masu kallon program ɗin za su ce mun damu kunnuwansu da abin da Amma kuma da gaske ne.
Amma kuma da gaske, kamar yadda kika faɗa, wasu matsalolin, musamman yawancin matsalolin daga wajen maza ne, kamar yadda kika faɗa gaskiya.
Daga wurin maza ne, daga wajen maza ne.
Domin wasu mata yanzu idan za su buɗe bakin su su faɗa miki abubuwan da suke fuskanta a gidajen mazajen su, za ki sha mamaki.
Wasu ma su ce miji na tana da ciki, bata ga miji ba balle ya ganta, balle ya tambaye ta me ke damunta.
Haka ne.
Wasu su ce suna da ciki babu abinci.
Wasu kuma su sha danƙaran duka.
Wasu kuma har duka.
Har duka da ciki.
Har duka da ciki. Akwai maza masu haka, akwai cases da yawa a police station, kika je za a ce ai ya daki matan shi da ciki da sauransu. Mace na da juna biyu, duk laifin da za ta yi maka, wallahi kar ka ɗaga mata hannu. Ba albarkacin halin nan, albarkacin abin da take ɗauke, abin da ke cikinta.
Abin da ke cikinta, Haka ne.
Saboda mai tunani, in ta kana ɓata mata rai kullum tana tunani, tana tunani, balle yanzu duniya ya wuya, ba a son gaya ma juna matsaloli yanzun nan.
Haka ne.
To da mutum in ta bar shi a zuciya sai ya ja mata matsala.
Tabbas.
To shi yasa dan Allah da Annabi muna faɗakarwa ga maza. In mace na da ciki, yanayin da za a kula da ita daban ne. In kuma ta haihu, yanayin kula da ita daban ne.
Haka ne. To bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, don ko muna cikin shirin namu na kiwon lafiya a mace. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, kar ku je ko ina. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka. Sunana Firdaus Musa Dan Tsoho. A yau daga tashar Tozali TV za mu kawo muku muhimman bayanai ga wannan cutar annobar wadda ya fara yaɗuwa tun a shekara ta 2019. To masu kallon mu, kamar yadda muka sani, annobar nan ya shigo ƙasar Najeriya kuma har ma ya fara yaɗuwa. Da farko dai za mu so mu san menene shi wannan cutar coronavirus, wadda a Hausance ake kiran shi da cutar numfashi ko kuma cutar cushewar numfashi, wadda kuma aka fi sani kuma da COVID-19. To wayyo Allah na, wani irin alama ne zai iya nuna min cewa na kamu da wannan cutar?
Ƙwayar cutar coronavirus na ɗaya daga cikin ƙwayoyin cutar da ke sa a kamu da mura, wadda idan ya yi tsanani akan yi fama da matsalar cutar da ke hana numfashi yadda ya kamata, wadda ake kira da Middle East Respiratory Syndrome, da kuma cutar tsananin mura da kan toshe maƙogwaro. Amma shi cutar coronavirus sabuwar cuta ce da ba a taɓa samunta a jikin mutum ba. Shi cutar akan kama shi ne dalilin cuɗanya da dabbobi, domin su ne ke ɗauke da ita. Sakamakon binciken da aka yi game da cutar ya nuna cewa akan kamu da cutar ne ta hanyar yin mu'amala da dabbobi na gida da na daji. Wai shin menene alamun cewa mutum ya kamu da wannan cutar? Alamun cutar na kamanceceniya da na mura mai tsanani, domin a cewarsa tana sa tari da ciwon kai da zubar majina da ciwon maƙogwaro da kuma sauransu. Sai dai an yi ƙarin haske game da bambancin ta da mura, inda aka bayyana cewa yadda cutar ta bambanta da mura, ta fi mura tsanani tunda tana haddasa zazzaɓi mai tsananin gaske kuma tana iya yin kisa. An kuma bayyana cewa cikin kowane mutum 200 da suka kamu da ita, za ta iya kashe mutum ɗaya ko ƙasa da haka. Wannan shi ya sa ake damuwa a kanta.
Me zan yi idan har na lura da alamun cewa na kamu da wannan cutar coronavirus ɗin a jikina? Ta wane hanya ne zan iya kare kaina domin kar in faɗa ko kuma in kamu da wannan cutar annobar, wato na coronavirus? Ga waɗanda suka riga suka kamu da wannan cutar, me ya kamata su yi?
Matakan da ya kamata mu ɗauka. Alamomin cutar sun haɗa da tari da matsalar numfashi. Wata sanarwar da hukumar kula da kiwon lafiya ta fitar ta zayyana waɗannan matakan daƙile yaɗuwa da kamuwa da cutar a tsakanin al'umma. Inda na farko dai an bayyana cewa wanke hannaye akai-akai da sabulu da kuma ruwa na taimakawa sosai. Rufe baki da hanci a duk lokacin da mutum zai yi tari ko atishawa. Mutum zai iya amfani da jikin hannunsa ya kare bakinsa idan zai yi atishawa ko da babu hankicif. An kuma bayyana cewa mutane su guji yi wa kansu magani, su garzaya zuwa asibiti mafi kusa idan suka ji alamar cutar, kamar tari ko matsalar yin numfashi. Jami'an kiwon lafiya su bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa wajen gujewa kamuwa da cutar idan suna kulawa da marasa lafiya, sannan su bibiyi wuraren da mara lafiya ya je a baya. Zuwa yanzu babu wani maganin kare kai daga kamuwa da ita wannan cutar, amma masu bincike sun duƙufa domin tabbatar da samun shi. Kuma wannan cutan cuta ce da ba a taɓa yin irin ta ba a baya, don haka likitoci na da jan aiki a gabansu, kamar kai ne a ce kana yaƙi da abin da baka sani ba.
Na ƙarshe dai za mu kawo muku 'ya'yan itatuwa da kuma abincin da ya kamata mu ci domin ƙarfafa garkuwar jikinmu, inda zai iya faɗa da wannan cutar annoban kuma ya ƙara kare garkuwar jikinmu daga kamuwa daga wannan cutar.
'Ya'yan itace da ya kamata mu duƙufa wajen ci domin kare garkuwan jikinmu daga kamuwa daga wannan cutar su ne kamar haka: Citrus food, irin su lemun tsami, lemun zaƙi, ƙananan lemu da kuma manyan lemu da kuma grape, broccoli, tafarnuwa, citta, alayyaho, yogurt, kurkum, koren ganyen shayi wato green tea da kuma gwanda. Waɗannan 'ya'yan itacen na da muhimmanci da kuma amfani ga lafiyan jikin ɗan adam. Allah ya bamu lafiya.
Da fatan dai masu kallon mu kun saurari muhimman bayanai game da wannan cutar annoba, wato cutar coronavirus, wadda a Hausance ake ce mai cutar numfashi ko kuma cutar cushewar numfashi. Da fatan dai masu kallon mu za mu yi ƙoƙarin mu killace kanmu, mu kare kanmu, mu yawaita wanke hannayenmu, haka zalika mu nisance mutane, kan mu kasance muna gab da gab da mutane, mu guje shan hannu ko kuma taɓa na kusa da mu domin kare kanmu. Haka zalika mu yawaita shan ruwa, domin ruwa yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa kuma ya kare mutum daga wannan cutar. Wannan saƙon dai mun kawo muku daga tashar Tozali TV domin lafiyar mu gabaki ɗaya. Allah ya kare mu.
Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke, wasu wuraren ma gara jiya.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkamu da dawowa.
Daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Muna nan a cikin wato shirin namu na kiwon lafiya a mace, tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗanso da kuma baƙuwa ta yau, wato Dr. Hauwa Ibrahim Ahmad, inda muke tattauna game da wato hawan jini ga mata masu juna biyu da kuma yadda ya kamata mazaje su riƙe matansu bayan sun haihu da lokacin da suke da ciki, da kuma abubuwan da ya kamata maza su yi la'akari da shi idan har mace ta haihu. To, barkanmu da dawowa.
To, sannu fa.
To, yanzu za mu je ga wasu irin nau'ukan abinci ne kike ganin ya kamata mata masu juna biyu su yawaita ci domin kawar da su daga kamuwa daga cutar hawan jini?
To, yanzu dai kaga kamar yanzu kayan lemu-lemun nan na suga-sugan nan bai kamata mace mai ciki tana sha ba. Saboda wurin haihuwa za ta samu matsala. Kaga kaya masu zaƙi, in mace mai ciki na shan su, in ta zo haihuwa zafin da za ta ji zai fi na wanda ba ta sha. Saboda me? Sai sugan nan ya fita kafin ɗan ya fito. To, shi yasa wasu mata masu ciki sai ka gani in suka zo haihuwa a ce suna da ɗan kanoma, suna da basir. To, kin san basir pile ne, shi kaman ɗan jaka ne. To, wannan abun in kina yawan shan siga zai hana ɗan fitowa. Shi sai ya fito kafin ɗan ya fito. Saboda me? In kina shan abun nan mai zaƙi zai ta taruwa ne, zai ta taruwa, zai ta taruwa. In kika zo haihuwa sai ya toshe inda ɗa zai fito. To, ɗan na ƙoƙarin ya fito, wancan kuma ya toshe, yana sa ɗa ya wahala a ciki. Kin ga na farko kenan. Na biyu, kaya masu maiƙo. To, shi yasa idan kina cin abu mai maiƙo, su kayan mai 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 da yawa, wurin haihuwa sai ki ga yaro ya fito idonsa ya yi yellow, ya canza kala. Saboda mai mai ya yi yawa a ciki. Na uku, kayan su biredi biredin nan, mace na da ciki, Kayan fulawa, a ci biredi, a ci pizza, a ci donut, a ci su waye, duk wayannan ba su da kyau.
Fulawa.
Saboda me? Akwai chemicals a jikinsu. Sa'annan shi sai ka gani ɗa ya kumbura a ciki, ya yi girma da yawa. Wurin haihuwa sai ka gani mace an ce wurin haihuwanta ai sai da aka yi mata stitches. Saboda yana sa ɗa ya girma da yawa a ciki. Sannan akwai wani abun da na ji, wani abun dariya, wai mata wai in kana son ɗanka ya girma a ciki ka ringa shan Milo. Eh to, yana yi ma wasu aiki saboda yanayin jiki ba ɗaya ba.
Haka ne.
Amma me? Milo yana da zaƙi.
Haka ne.
Kina shan Milo ɗan na girma, in kika haife shi ya fara shan iska sai ya koma ɗan ƙarami. Saboda me? Ai girman cika ido ɗin na tun yana jariri ne. Na huɗu, abu mai sanyi. In mace na da ciki, shan abu mai sanyi bai kamata ba, saboda me? Yana sa jinin ya daskare. Kuma ba ta buƙatan wannan. Na biyar, cin abu mai kaman wannan kayan gwangwanin nan da ake saidawan nan ko abincin gwangwanin nan, ciye-ciyen nan, preservatives ne sosai.
Abincin gwangwani kenan.
Abubuwan da mace ya kamata ta ci, komai ya zamanto natural ne. Kayan ganyen nan yana da kyau. Zai ma rage kumburin jiki. Kayan ganye. Kin ga ko da abin ga lemu za ta sha, gara ta siya ta yi blending abinta, ya fi mata. Ta mai da shi juice. In tana da blender ta so ɗan ƴan lemunta da sauransu, ƴan kankana a bakin ga su nan masu fruit ko ina a Abuja nan da ko ina dai. Ka bi ki je ki siya ɗan 1,000 ki, ki yi juice ɗinki ki sha. Ya fi miki da ki je ki sha mai zaƙi, ki zo kina wahala.
Haka ne.
Sannan cin yaji. Cin yaji yana da illa sosai ga mace mai ciki. Ba wai sa ƙwannafi ba, wurin haihuwa za ta wahala. Za ta wahala sosai. Saboda me? Zafin da za ta ji in ɗan na fitowa, kai, abu ne wanda ba zan iya ma masu kallon program ɗin nan Amma cin yaji ga mai ciki bai kamata ba.
Bayani ba.
In za ta ci wani abu dai, ko da ko ɗan suya ne ko nama ne ko abinci ne, ta sa yajinta amma kar ya yi yawa.
Ya wuce misali.
Kar ya wuce misali, don wasu za su ce bakin su ba daɗi, bari su sa yajin nan ya ji sosai. To, sa yajin nan ya ji sosai, in kika je labor room za ki ji wahala sosai. Eh, za ki ji wahala Sosai da yaji da suga, abu biyun nan wurin haihuwa ina faɗakar ma mata sosai. In suka zo nakan gaya musu, in ce musu ni zan gaya muku gaskiya, wurin haihuwa cin yaji, shan siga, abu biyun nan ku yi la'akari da shi. Saboda me?
Haka ne.
Saboda in kika je labour ki samu da sauƙi. Saboda mata iri biyu ne, akwai wanda ƙashinsu na ƙugu yana da girma, yana da faɗi. Akwai wanda ƙashinsu na ƙugu bai da faɗi. To wanda nasu bai da faɗi sun fi wahala wurin haihuwa. Saboda me? Yaro ɗa wurin fitowan nan yana bubbuɗewa ne. Saboda me? An ce a takardar mu na likitoci an rubuta, an ce in mace za ta haihu tana cikin labour, ana ƙirga kamar ƙasusuwanki 20 ne ke abun nan ke karyewa a lokaci guda. Su gynecologist kenan abin da suka ce mana. Ƙasusuwanki guda 20 ana karya su a lokaci guda. Ƙashinki ɗayan ya karye, ya kake ji?
Kana jin jiki sosai.
Kana jin jiki. To ba sai mu yi la'akari da abubuwan da za mu ci ba, kar mu je mu sha irin wannan wahalan.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa. Sa'annan kuma abinci irin su shinkafan nan, su shinkafa, in ma za ki ci shinkafa ki zamanto ki ci shinkafa ki sa su kayan ganye saboda ya zamanto ya daidai. In ma kika haifi ɗanki ma kika kalle shi, ba sai an gaya miki cewa wannan ɗa ya ji daɗi a ciki ba. Eh, saboda me? Wani lokaci za ka ga an haifi yaro yana da wasu tabo-tabo a jiki ko wasu yanayin a ce an haife shi da jaundice ko wani abu, daga yanayin abin da uwa ke ci ne. Shi ya sa. In kuma za ki ci abu ne soyayye ko wani abu, kar ya zamanto kin soya shi ya soyu da yawa ko kuma mai ya bai tsane ba.
Haka ne.
A rage cin mai. Gara ma ki ci manja da ki ci man gyaɗa. Eh, saboda me? Manja, in mace mai ciki na cin manja yana sa idon yaro yayi kyau. Ba za a haifi ɗa ba za a haifi ɗa a ce ɗa bai gani da kyau ba ko kuma abu ya sami idanuwan shi ko wani abu, a'a, yana wanke ido saboda yana da vitamin A.
Yana da amfani kenan.
Sa'annan kuma magungunan da ya kamata ki sha, a sha su a kan lokaci. Dan na ga yanzun nan yanayin mata yanzun nan in suka je a ce kullum ana shan ice cream, wata ma na ji wai mijin kullum idan zai dawo in bai siyo pizza ba ba zaman lafiya. Wasu su ce ba za su ci abincin da aka yi a gida ba, sai dai a je restaurant a je a zauna a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. To yawan ciye-ciyen nan sai ka ga mace ta buɗe da yawa. Kuma buɗewan nan da yawa ba alheri ba ne gare ki. Ya kamata a ce in kina da ciki ya zamanto dai ko da za ki ƙara jiki, kar ya wuce gona da iri. Sai a ga a san cewa eh, wannan ƙarin jikin na ciki ne ba na ciye-ciye ba ne.
Haka ne.
To kuma yawan cin abinci cikin dare, ki tashi ƙarfe 2n dare ki yi ciye-ciyenki. Wani abun dole za ka hana kanka, ba wai don kana abun nan ba, a'a, saboda me? Gudun gaba.
Haka ne.
Saboda me? In ka ci abinci ma normally ma kai mara juna wanda ma baka da ciki ma, in ka ci abinci cikin dare in ka tashi za ka ga ka fara tumbi da sauransu.
Ko cikin ka ma ya kumbura.
Ya kumbura. To ina ga ki tashi, in kin san kina yawan tashi cikin dare ki ji yunwa, sai ki bari irin ƙarfe 10 nan sai ki ci. In kika kwanta baccin ki kar ma ki tashi. In kika tashi in kika ji cin wani abu, ƙila ki ɗan kaɗa tea ne ki sha ko kuma ki sha ruwa, ko kuma in kina da ɗan maybe fruit salad ɗinki sai ki ɗan ci fruit salad ɗinki. Amma wai a tashi ƙarfe 2n dare ki ga wata ta ce shinkafa take so ta ci ko indomie take so ta dafa. Ƙarfe 2n dare, ki hana miji bacci, ki hana kanki bacci. Ire-iren halayyan nan dole a bar shi. Amma in ya zo ga cin abinci wai ga ƴa mace mai ciki ba wani wahala sosai. Iyakaci ta ci kayan ganye, ta ci fruit ɗinta, ta rabu da kayan gwangwanin nan, ta rabu da kayan maiƙo-maiƙon nan. In ma za ki ci kayan mai ne, in ma stew za ki yi, jan miya, ki yi da manja. Sannan ta ci su irin kifin nan, ta rabu da cin jan nama saboda kin san ciki yana sa mutum jikin shi yayi nauyi. To in ya tattaru a ƙafa sai ya zama matsala.
Haka ne.
Shi yasa wasu mata in suka zo haihuwa, bayan haihuwa sai a ce miki sun samu matsala a ƙafa.
A ƙafa. Haka ne.
Ba komai ba ne, ciye-ciye irin su nama ne.
Suke jawo wannan matsalan kenan.
Suke ja jan nama. Naman shanu a ce a dafa, a soya, a yi dambu, a yi waye-waye, duk shi ke sa wannan. Amma za ki ci nama dole, in baki ci kaza ba ki ci kifi. Kifin ma kar ki ci irin su tilapia, catfish ɗin nan, tarwaɗan nan masu maiƙo, a'a, ki ci su farfasan nan da sauransu, su ne wanda ba su da mai sosai.
Tarwaɗa mai maiƙo.
To ire-iren su wannan ke ma ba sai an gaya miki ba, a jikinki ma za ki ga amfanin su.
Za ki ga amfaninsa.
Kuma in kika zo haihuwa ma ba za ki sha wahala ba saboda me? Kin ba jikinki abu mai kyau. Ko ba gaskiya ba? Sannan daga yanayin fatan jiki ma ga mace mai haihuwa ma za ka ga ya Wasu suna da ciki sun yi baƙi, sun yi muni. Amma kina cin abu mai kyau, duk baƙin da zaki ko munin da zaki zai nuna a wannan tana jin daɗi.
Tana jin daɗi sosai, akwai alaman daɗi a jikinta.
Akwai alaman ana ɗan kula da ita wurin abin da za a ci. Amma ban da wannan, ban tsammanin mata masu ciki wai akwai wani abin nan ba. Nama dai, nama saboda matsalan gwiwa da kuma yana sa jini ya hau.
Shi ma naman kenan.
Shi ma naman yana sa jini ya hau. To shi yasa ma in ma za ki ci, kina son ki ci beef ne, gara ma ki ci na rago saboda shi bai da mai da yawa. Shi ruwa ne, ruwa ruwa ya fi mishi yawa. Sannan na biyu, shi bai da wuya ya nuna.
Haka ne, ba kamar na saniya ba.
Bai da wuya ya Eh, ba na saniya ba. Ita na saniya yana da mai sosai, yana da abubuwa da yawa wanda ke sa ciwon ƙafa. Shi yasa wasu suka haihu, wurin haihuwa ƙafan nan sai ya riƙe saboda me? Ta ci nama da yawa. Ta sha zaƙi da yawa, siga ma yana sa ciwon gwiwa.
Haka ne.
Amma abu ne wanda mutane ba su sani ba. Siga, yawan shan siga yana sa, yawan shan abu mai sanyi yana sa ciwon gwiwa.
Gwiwa.
To shi yasa mata masu ciki, tunda ba su kaɗai ba ne, ana gaya musu su yi la'akari da wannan. Amma ban da wannan, mai sauƙi ne abubuwan.
To mun gode, bari mu je ga tambayar mu na gaba, yanzu za mu koma zuwa ga ɓangaren bayan haihuwa. Kamar yadda kika sani a matsayin ki na likita, akwai wasu matsaloli da tsananin damuwa da mata ke shiga bayan haihuwa.
Eh.
Za mu so ki mana bayani akan shi.
To gaskiya matsalolin da mata ke shiga bayan haihuwa, wasu har su mutu yana zama tare da su. Kuma ba wai laifinsu ba ne. Wasu mata in suka haihu sai kiga ko magana ba sa son yi. Saboda akwai abin da ban san ya zan faɗe shi a Hausa ba, amma bari in faɗe shi a Turanci, akwai postnatal trauma ake kiran shi. Wato bayan haihuwa akwai wani damuwa, wata in ta ihun nan da struggling ɗin nan da ta yi a labor room yana tsayawa a kanta har wani lokaci mai tsawo. To yanayin yadda za a tafiyar da al'amuran irin waɗannan daban ne. Wasu suka haihu ciwon ciki, ciwon ciki, muna da patients haka, bayan haihuwa ciwon ciki. Wasu kuma bayan haihuwa, kamar yadda na ce, lokacin ne jini ke hawa. Saboda suna tunanin ta ina za su fara, to ba ɗaukan cikin ba, an haifi ɗan, to yanzu na zama uwa kenan, zan fara kula, ba kula da kaina kaɗai ba, na shiga wani sabon babi na rayuwa, tunani daban-daban.
Zan kula da ɗa.
Wasu za su ce to tunani yanzu na haihu, mijina ba zai so ni kamar da ba kenan, mijina idon shi zai je waje kenan, zai fara neman wata mace, mijina kaza, kishi da sauransu ya fara. Kuma da yake ba laifinsu ba ne, mazan ne. Wani namiji da matar shi ta haihu shi kenan, idonsa ya fita a kanta kenan, hankalinsa na wani wuri.
Haka.
Nan ko idan ta haihu nan take buƙatar kula, saboda me? Kun zama iyaye. Kula da ɗa ba na mace ba ne kaɗai. Ka bar mata ta yi mishi wanka, ta yi mishi, ta goya shi, ta ba shi nono, don yayi kuka da daddare ta tashi tana kula da shi, kai kana can kana bacci. Ba dole tunani ya kama ta ba ta ina za ta fara? Lokacin da za ka tashi ka yi wanka ka tafi aiki, lokaci ita take tunanin ta kwanta. Wani ɗan ma ba zai bari ta yi bacci ba. Ya gama kuka da daddare, gari ya waye dole ta kintsa shi.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Kila kuma tana zuwa wurin aiki, dole ta je wurin aiki. In ma an bata hutu wurin aiki, maybe za ta yi aiki daga gida da sauransu. A'a, za ta yi baƙi, ka tafi ka bar ta ita kaɗai. Ta ka dawo dole ta dafa maka abinci, ta kula da kai, ta kula da kanta, ta kula da ɗa. Wannan tunanin nan yana damun mata, sai ka gani ya sa su sun canza daga inda suke da, su zama ta zama sabuwar mace. Wani namiji da matan shi ta haihu, so in kina neman shi bai gida, ina ya je neman mata a waje. Akwai abin dariya ne ba, amma ba abin dariya ba, yana faruwa.
Yana faruwa sosai.
Yana faruwa sosai. Wani namiji, wata mace ma da tana ganin da ta haihu ta tsufa. To kai me duty ɗinka a matsayin miji? Ya kamata ne ka nuna mata cewa tunda na aure ki a haka ɗin kuma kika haihu ɗin, ɗan namu ne. Ko baby ɗin namu ne. To dole ne mu ci gaba da kula da su, kuma dole ka nuna mata cewa eh, ko da ta haihu ɗin kana son ta a haka. Amma wasu matan da sun haihu mazajen su yanda suke amma kuma wani lokaci laifin mu mata ne, wata da ta haihu ta saki jiki kenan.
Haka ne.
Ba kula da jiki, to sai namiji sai kiga ya guje ta. Wasu kuma duk kula da jikinsu da suke yi, mazajen basa ko kallon su. To tunanin nan yakan sa mata ka gani sun zamanto suna cikin damuwa. To yanzu da na haihu to sai me? Shi kenan soyayya ya ƙare da miji kenan. Abubuwa daban-daban daban-daban. To sai ki gani abu kaɗan sai ki ga ranta na ɓacewa. Ki gani sai ki ga kuma an ce ko kuma abu kaɗan sai ka ga an ce jini ya hau. Kwanciyar hankali shi kike buƙata.
Ko kuma miji ya haihu, miji ya fisga ya yi tafiya, bai ma damuwa da al'amarinta, ita dai kawai ta kula mishi da 'ya'yansa, shikenan.
Haka ne.
To aure ai ba an yi kawai don 'ya'ya ba ne. To ire-iren abu ne shi ake kira postnatal trauma. Saboda me? Suna tunani, to yanzu bayan haihuwa sai me?
Ƙwarai da gaske.
Wasu kuma ciwon ciki. Wasu kuma a'a, suna ganin cewa kaman yadda aka tsorata wasu mata a ce wannan in kika haihu yanzu ba za ki ƙara haihuwa ba, ko kuma in kika haihu yanzu dole ki yi exercise, dole ki dawo da kar mijinki ya je waje ya je nemi mata. Ba stress, kar ki damu kanki. A hankali ne jikin, in kika haihu jikin ya zama ɗanye. So sai ki bi shi a hankali yanda zai warkewan shi ba da wuri-wuri ba ne. To amma wasu mata da sun haihu nan an fara damun jiki kenan, a sha wannan, a yi wannan, a yi wancan. Duk abin da kike sha, eh, duk abin da kike sha ko kike ci, ɗa na sha shi ma a nono.
Ana so a koma da.
To shi yasa dole ki yi la'akari. Mu kuma maza a dinga yi ana dubawa.
Ƙwarai da gaske.
A dinga yi da ina yi ina jan kunne, a dinga yi ana dubawa na maza. Saboda me? Idan mace ta haihu lokacin ya kamata ka ƙara kusantanta sosai, ku zama abokai. Saboda me? Abu ne wanda ne abu ne na murna ku biyu. Kun zama iyaye, kula da ɗa ba nata ba ne ita kaɗai.
Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Stress ɗin nan shi ke sa mace ka gani jininta ya hau. Wasu ba su samun hawan jini suna da ciki ko a wurin haihuwa, sai bayan haihuwa.
Haka ne.
Saboda me? Stress, ɗa ya kuka da daddare, ya kuka da safe, ya yi kuka da rana, a yi mishi wanka sau 5 a rana, a sa mishi kaya, a canza mishi kaya. Stress ɗin kai komo, kai komo, kai komo ya mata yawa ita kaɗai. In ma ba za ka taimake ta ba, ka nemi mata mai taimakon ta. Eh, shi yasa wasu mata sukan je gida bayan sun haihu, amma aka dawo fa ai dole za a dawo.
Ƙwarai da gaske, kuma za a buƙaci taimako.
Za a buƙaci taimako. In kai ba za ka iya taimakawa ba, ka nema mai taimaka mata. Ko kuma in ma za ka iya taimaka mata, dole sai ka je aiki ka dawo. Wani abun in ka dawo ka ɗan sa taimaka mata da shi. Amma wani da matan shi ta haihu shi kenan ya wurgar mata da komai, ita ta yi ita kaɗai. Dole abun ya dame ta. Sai ga lokacin tsana ya fara shiga tsakanin mata da miji.
Ƙwarai da gaske.
Sai ki ga ana maganganu cewa ba don ɗa ba da ban tsaya ba. Ire-iren yes, yana faruwa.
Yana faruwa tabbas.
Ba da ban tsaya ba yana faruwa. Daga ina ya fara? Ya fara ne daga tun da aka fara haihuwa. To shi yasa idan mace ta haihu akan ja ma namiji kunne a ce yanda zai tafiya da al'amuranta zai zamanto daban. Wani lokacin ɗan nan yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, bata samu hutu ba, bata samu baccin nan ba. In kai mata abu wanda ma bai kamata ranta ya ɓaci ba, sai ya ɓaci. Saboda me? Already tana da damuwa, bata yi bacci ba, bata huta ba, ita bata kintsa kanta ba, sannan ka zo da naka zaka zo ka dame ta. Ba dole ba.
Haka ne.
To lokacin da suna complain wai matansu sun canza.
Haka ne.
Ma ba canzawa ba ne. Tana neman kai ka canza ta.
Kai ka canza ta ma. Kai ka canza ta.
Kai ka canza ta. Mata kuma ba kan mazan kaɗai ba, mata kuma in aka haihu a dinga la'akari da yanayin yanda ake ɗaukan abu a rai. Sa'annan kuma a dinga kula da jiki. Nan gode yanzu duniya ya zo yanzu sai gani ma abun sha'awa. Rannan na je wani wuri na ga wani mata ta haihu, ina jin babyn bata fi wata 1 ba, mace ya mace ne. Baban ya riƙe, ya riƙe. In ka ji kika je ƙasar Larabawa ka gani namiji shi ke riƙe jaka, shi ke riƙe jaririn, shi ke riƙe hannun mata.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? Saboda me?
Haka ne.
Suna killace matansu kamar yadda kika san kaza ne da 'ya'yanta. Su kula da ita. Shi yasa na ce miki ana paternity leave yanzu. Kuma na gani Najeriya ma yanzu sun yi passing bill ɗin ko cewa za a fara ba da paternity leave.
Eh, ƙwarai da gaske akwai, eh.
Ba don komai ba ne saboda in matanka ta haihu ku samu lokaci. In ma za ku tsara ne ma ku tsara, to ni eh kin san in na koma aiki eh kaza ne, eh amma ga yanda za mu ringa yi.
Haka ne.
Saboda me? Ke ma ki samu sauƙi, saboda ɗa ba nata ba ne ita kaɗai.
Haka ne, naku ne ku biyu.
Naku ne ku biyu, to dole a gani za ku tarbiyyantar da naku, za ku kula da shi da ku kaɗai ne. Kuma za ka gani kuma kana da abun gan mai taimaka maka ma, ɗa yana son a ce baban shi ne ko maman shi ne ta yi kaza.
Haka ne.
Balle yaran yanzun nan da manne-mannen jiki.
Ƙwarai da gaske, kuma ka za ki ga ma yaro ma wata 1 ya san mahaifiyar shi.
Ya san mahaifiyar shi.
Ya san mahaifiyar shi.
Ko bai san abun gaba, in ya ji murya ya sani.
Sosai.
'Ya'yan yanzu da wayo ne da su ake haifan su.
Wayo, ƙwarai da gaske.
To shi yasa nakan ja ma maza kunne in ce to ko da mata maka wani abu, ka duba cewa mai stresses ɗin da take going through da daddare da rana, in baka nan ma baka san wahala ba, ɗa ma yayi ciwo, ga ya ciwon yaro da ba da damuwa.
Ƙwarai da gaske.
Yaro yayi zazzaɓi, balle jarirai yanzu zaka gani wani an haife shi an ce jaundice, wani an haife shi an ce ya zo da malaria ko ya zo da ciwon kai ko ya zo da ciwon ciki.
Wannan damuwan duk yana sa mace sai ki gani gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. In an je an duba sai a ce hawan jini, in aka je aka duba a ce hawan jini. To kai meye naka duty a matsayinka na miji? Inda ya kamata ka shigo kenan ka taimaka.
Haka ne. To a ƙarshe dai za mu so ki ba wa ‘'yan uwanmu mata masu ciki shawara da kuma ma mazajen gabaki ɗaya. Muna so mu ji shawara daga bakin ki kafin mu rufe wannan shirin namu.
To ni dai shawaran da zan ba mata dai yanzu shine, ko in ce ma'aurata gaba ɗaya. Yanzu duniyan da ake ciki, technology ya yi advancing. Na biyu kuma exposure ya ƙaru.
Ƙwarai da gaske.
Idan kun san ba ku shirya ku zama iyaye ba, kar a yi maganar haihuwa tukuna. Shi yasa wasu in za su yi aure sai sun ce ba za su haihu ba sai bayan shekara 1 ko shekara 2. An san Allah ke yi, ƙila wani mai kallon zai ce ma ba Allah ke yi, ai Allah ke yi. Amma Allah ya ce tashi in taimake ka ai. In kin san ko ka san ko kun san cewa ba ku shirya samun ‘ya'ya a yanzu ba, kada ku fara, saboda me? Kar a zo ana samun matsaloli. Shi yasa kika ga Bature shi zai ce ma matan shi, shi fa ya aure ta sai bayan shekara 2 za su fara batun samun yara. Saboda me? Lokacin sun shirya zuciyansu cewa eh, yanzu we are ready to be parents. Mun shirya mu zama iyaye.
Ƙwarai da gaske.
Duk wani kukan dare da menene, na shirya in taimake ki. Amma wani daga haihu, daga aure, nan da nan nan da nan an haihu, ba a shirya ba, there is a way they do it ne. Sai ga na fara, ai to ni yanzu nan kuɗin pampers ma ya fara isa na, kuɗin wannan ya fara isa na, saboda me? Ba ku kuka ba fara damun ka, saboda me?
Kukan yaro ma ya
Ba ku shirya ba.
Haka ne.
So ga ma'aurata, idan kun san ba ku shirya samun 'ya'ya ba, akwai birth controls yanzu da ake yi a asibiti, kuna iya zuwa ku je ku yi planning. Lokacin da kuka shirya, in ma yanzu da duniya ya wuya, yanzu kuɗi yana da wahalan samu. In lokacin da kuka shirya samun 'ya'ya, kuna iya zuwa asibiti a je a cire mata, in ma planning ta yi ko wani abu dai ko abun nan. Sannan kuma ga masu ciki ɗin wanda Allah ya sa an samu, a dinga la'akari da abubuwan nan da nake na faɗa da za a dinga ci da kuma yanayin exercise.
Motsa jiki.
Motsa jiki. Kina da ciki, tun da safe har dare kina zaune kulle gida, ba za ki tashi ki motsa jiki ba. In miji ya dawo da yamma, ki ja shi ku ɗan fita, ko da cikin gida ne ku ɗan zagaya. Saboda me? Nauyin jikin nan ya ragu. Sannan akwai exercise da ake kira squatting. Ku kina tsugunawa kina tashi tsaye, kina tsugunawa, saboda me? In kika zo haihuwa zai taimake ki wurin haihuwa.
Sosai.
Sa'annan kuma maza, in ka san kai matafiyi ne kullum, ka nemi wacce za ta tsaya da ita. In kuma watan haihuwanta ya zo kaga ba za ka iya kai kaɗai ba, kana iya kai ta gida ko kuma a kawo wata dattijiya ta tsaya da ita a taimaka maka. Saboda me? Kar ya zamanto cewa wasu maza sai ba sa so, ba sa so, ba wai don ke ba ne, don abin da kike ɗauke da shi ne. Saboda haihuwa ba abu ba ne na wasa. Sa'annan kuma ga mata kuma still zan dawo. Ƙawa dole ce miki wurin haihuwa akwai wahala, akwai kaza, ki cire kunnen ki, kashe kunnen ki. Kowa da yanayin jikin shi. Wasu za ka gani ba wuya an haihu, wasu kuma akan zo a wahale, saboda kamar masu matsalar asma haka. Ba ma ba da shawarar duk mace mai asma ta haihu da kanta. Saboda garin wannan yunƙurin nan numfashin na iya seizing. In yayi seizing kuma jini sai ya ɓarke. To shi yasa kamar mata masu asma akan ce a kai su a yi musu CS, saboda matsala ne na numfashi. To kaga ba a wasa da shi.
Ƙwarai da gaske.
Asma su bronchitis, matsalan numfashi. Amma ban da wannan, don Allah don Annabi, mata mu ringa yi muna la'akari. Abubuwan kuma da bai kamata a ci ba, kar a ci. Na ji wai yanzu ana da ciki ana shan tsamiya saboda wai sigan da kika sha ya wanke datti da sauransu. A sha, amma a sha da la'akari saboda yana sa ƙwannafi.
Ƙwarai da gaske. A sha da ƙa'ida.
A sha da ƙa'ida. Sannan kuma asibiti a dinga zuwa antenatal. A dinga zuwa antenatal. In kuma aka haihu a je postnatal. Saboda kuma rigakafi da za a dinga ma yara duka antenatal ake fara faɗakarwa har dai a kai ga postnatal. Nawa shawaran kenan da zan ba masu abin nan, ma'aurata.
To mun gode sosai sosai, mun gode da wannan shawarar da kuma wannan maudu'in da muka yi tare da ke, kuma da fatan dai masu kallon mu kun ƙaru, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki za ki ƙara zuwa.
Ba damuwa, ba damuwa, ba
To mun gode sosai sosai. To masu kallon mu, a duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na kiwon lafiyan ƴa mace tare da ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗantsoho da kuma baƙuwata ta yau, wato Dr. Hauwa Ibrahim Ahmad, wadda ta mana bayani dalla-dalla game da cutar hawan jini ga Mata masu ciki, kuma kazalika ta kawo wasu matsaloli da mata ke fuskanta bayan haihuwa da kuma matakan da ya kamata wato maza su taka bayan mata ta haihu. Da fatan da masu kallon kun ƙaru da wa'innan bayanan. A madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na da kuma baƙuwar tawa ta yau da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, nake ce muku a huta lafiya.